Dr. Sajid, kashi na 22. Sajid ya ci gaba, "Ba abin mamaki ba ne, duba ga shekaruna yanzu da kuma tafiye-tafiye da na yi a duniya, don aƙalla idan ban manta ba, na je ƙasashe da za su yi sama da 40. Na yi mu'amala da mutane iri-iri, kuma na ji labarai makamancin haka daban-daban, sai dai kullum ɓacin raina shine duk abin da nake da shi, duk ƙarfina, ban iya hana faruwar hakan ba. I was completely helpless." Ita dai Naziha sororo ta yi tana kallon shi. "Kwana 2 muka yi, amma I feel comfortable talking to you, Ziha. Shi yasa zan gaya miki wannan magana. Kin san ku mata da kwashe-kwashen ƙawaye, you just met someone amma sai ku bashi lasisin shiga rayuwarku ba tare ma da kun karanci ko shi waye ba, balle halayensa. About 5 years ago, na je Los Angeles wani aiki saboda na yi zama a can, so ina da gida. Ina dawowa da dare, wife ɗina ta kira ni, wai akwai wata ƙawarta 'yar Najeriya ta zo Los Angeles yin wani abu, za ta wuce Dubai, amma an cancel flight ɗinta sai washe gari. So shine ta bata address ɗin gidana ta kwana kafin washe gari ta wuce Dubai ɗin." Girgiza kai yayi alamar har yanzu yana jin haushin abin da matarsa ta yi masa. "Imagine Ziha, ba ma neman izini na take yi ba, ta riga ta aiwatar da abin ne take gaya min, kar na zo na samu baƙuwar ya zama min abin mamaki. Na isa gida na tarar da baƙuwa, ashe ta yi kusan 2 hours a gidana, da shike akwai wani tsoho mai kula min da gidan, Mr. Williams, kuma ta yi masa bayanin Zaituna ce ta turo ta, shi yasa ya bar ta. Bayan na dawo, Mr. Williams ya tafi saboda dama baya kwana. Daga yanayin matar na gane cewa ba mutuniyar arziki ba ce, so muna gaisawa sama-sama na tafi ɗaki, na abin da zan yi na kwanta. Washe gari na tashi na shirya na fito don karyawa saboda dama ni nake haɗa breakfast da kaina. Mr. Williams yakan gyara gidan ne ya tafi. Da na fito na samu wancan baƙuwar ta haɗa breakfast. Abin haushi ma wai ashe ta riga ta san I'm allergic to egg. Take gaya min wai recipe da ta yi ba kwai a ciki because I didn't trust her. Kawai na ɗauki mug na haɗa tea da kaina na sha na tashi. Abin da ban sani ba shine a jikin mug ɗin ta tsiyaye magani. Na tashi ina tafiya na ji hajijiya, before I knew it kawai na faɗi ƙasa. Gaba ɗaya jikina ya yi laƙwas, ko hannuna bana iya ɗagawa. Ina gani wancan tsinanniyar ta fara aikata mission ɗinta and I couldn't do anything. Mr. Williams ne ya shigo gidan after 20 minutes, yana tunanin ma na fita aiki, sai ya tarar da mu a haka. Sajid ya ja numfashi, idonsa ya yi ja. Da ka gan shi ka san ransa a ɓace yake sosai. Zuwan Mr. Williams shi ya dakatar da tsinanniyar nan. Ta kwashe kayanta ta gudu. Mr. Williams ya taimaka min ya kai ni kan kujera. Jikina bai koma daidai ba sai after 2 hours. To this day babu wanda na tsana a duniya irin matar nan. Bayan abin da ya faru na yi bincike a kanta, wanda feedback da na samu ya sa na ƙara tsanarta. Ziha, ki yarda da ni, aikinki a hotel ya ƙare daga yanzu. Ziha hawaye ne taf a idonta. Wace irin mace ce wannan marar imani haka, ba kunya ba tsoron Allah? Je ki kwanta, dare yayi, zan yi wa uncle ɗinki magana gobe. Rasa me za ta ce masa ma ta yi, domin abin ya ɗaure mata kai. Da ƙyar ta haɗa kalmomin da take ga za ta iya gaya mishi a wannan lokaci. "Uncle, I'm sorry. I'm very sorry." Murmushi ya yi wanda ta san bai kai zuci ba, ya ce, "Je ki kwanta kawai." Tana fita daga ɗakin ya sauke ajiyar zuciya. Tambayar kansa ya yi, me yasa ya iya gaya wa Naziha labarin nan bayan ko Zaituna bata sani ba? Me yasa yake jin daɗin magana da Naziha bayan shi bai cika yi wa mata magana ba? Zaituna ma da take matarsa baya iya yin wasu personal taɗi da ita saboda ya san halinta. Amsar da ya ba wa kanshi shine Naziha is different. Naziha ya ɗauke ta ne tamkar 'yarsa. Kaduna. Tunda Laila ta tafi, ya samu kansa da yawan tunaninta. Zuwan Aliya hutu shi ya ɗebe masa kewarta. Yau Sunday zai mai da Aliya makaranta. Sun iso ya ɗan mata faɗan ta yi karatu saboda jarabawar WAEC da za su fara. "Abba, gobe Laila za ta dawo." "Ya aka yi kika sani?" "Muna chatting jiya take gaya mini." "Abba, son ka fa take yi." Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ita ta gaya miki hakan?" "A'a, amma ni na fahimci hakan, kuma kai ma kana son ta." Hararanta yayi ya ce, "Yaushe kika san so Aliya? Da har za ki gane Laila so na take? Ke ma kin fara kula samari ko?
Dariya ta yi, ta san tsakaninta da mahaifinta ba wani shamaki, takan iya gaya mishi magana son ranta. Abba, Allah bani da saurayi, ni dai na san tana son ka, kuma kai ma kana son ta, dan Allah kawai ka aure ta. Ya kama kunnenta ɗaya ya murɗe. Ke ko da shegen sa ido, wa ya gaya miki Laila Kadi mai kuɗi za ta iya auren manomi kamar ni? Abba son gaskiya baya duba wannan. Ya ja karan hancinta ya ce, ki mai da hankalinki kan karatu, wannan maganan ba naki ba ne. Har ta tafi tana dariyan abban nata saboda har yanzu kallon yarinya yake mata, bai san yanzu ta wuce tunaninsa ba. Haka kawai ya ji labarin dawowar Laila ya sa shi farin ciki. Washe gari tun ƙarfe 8 ya je gidansu, ya kuwa samu ana ta gyaran gidan. Daga wajen ma'aikatan ya ji labarin tare ma za su dawo da mom. Ƙarfe 10 direban mom ya je ya ɗauko su a airport. Suna zaune tare da mai gadi amma idanunsa na bakin gate ɗin. Ana haka suka ji horn, yana zaune har motar su ta shigo. Tashi yayi ya isa wajen da aka faka motar don su gaisa da mom kafin ta shiga cikin gidan. Sai dai zuciyarsa kwaɗayin ganin Laila kawai take yi ba komai ba. Lokacin da ta fito ba ƙaramin kyau ta masa ba, ta yi wani fresh da ita sai glowing take yi. Suna gaisawa da mom ta wuce su idon ta sanye da baƙin eyeshade. Ya yi mamakin halin ko in kula da ta mishi, yana ce mata, Hajiya Laila barka da dawowa, amma ta yi kamar bata gan shi ba. Har bayan la'asar yana sa ran fitowarta amma shiru. Can yayi ta maza ya shiga gidan, mai aiki ya samu a falo ya ce mata ta ma wa Laila magana kafin ta tafi. Sai ga mom ta sauko. Aliyasa, lafiya dai ko? Lafiya Hajiya, dama ina tambaya ne ko Laila za ta fita yau. Mom ta yi murmushi, ai a gajiye take, gashi fushi take da kowa yau ɗin nan, ina ga ba inda za ta je. Jiki a sanyaye ya fita daga falon. Bai so haka ba, ya so a ce ya sake ganin ta ko sau ɗaya ne. Wasa-wasa kwana 2 da dawowarta amma bai kuma ganin ta ba, kuma bata neme shi ba. Hakan ya sa shi tunanin ko lafiya. Zaune take kan kujera tana sauraron maganganun dadinta wanda bai jima da dawowa ba. Laila, labarin nan na ji daɗin shi duk da cewa tuni mun yi magana da Sanato Alhaji Wada akan haɗa ku da babban ɗansa. Sai dai kuma farin cikinki ya fi min komai a duniya, tunda akwai wanda kike so shikenan. Murmushi ta yi don bata san dadinta zai yi saurin amincewa ba. Wani hanzari ba gudu ba. Waye shi wanda kike so ɗin? Me matsayinsa a ƙasar nan? An zo wajen. Dama mom ta riga ta gaya mata ta haƙura don ba yadda za a yi dadinta ya amince. Muryarta na rawa ta fara bayani. Daddy, wanda nake so ba kowa bane kuma ba ɗan kowa bane. Temporarily yana aikin direba yanzu. Amma manomi ne kuma. Cikin tsawa wadda daga ita har mom sai da suka razana, Alhaji Kadi ya fara magana. Talaka? Laila, kina kira min tsiya da talauci a gidana? Wallahi duk ran da kika sake kira min talauci a gidan nan sai kin gamu da ɓacin raina. Tashi yayi zai bar falon. Ya tsaya ya juyo ya kalle ta ya ce, na baki wata ɗaya ki tunani, idan ba za ki iya auren ɗan Sanato Alhaji Wada ba, ki nemo wani daidai da ke. Bayan one month grace da na baki, auren da na shirya miki tun farko shi za a yi. Yana gama faɗin haka ya fita. Laila ta fashe da kuka, mom ta zo ta rungume ta tana lallashi. Kamar da wasa ya ji ƙaran shigowar text wayar shi lokacin da ya fito daga sallar Isha. Yana dubawa ya ga sunan Laila, tunda ta tafi sai yau ta neme shi. Ya karanta text ɗin kamar haka. AY, ina jiran ka yanzu, akwai inda za mu je. Da sauri ya ƙarasa gidan, ko ba komai yau zai sake ganin ta. A cikin motan da za su fita ya same ta, don haka yana zuwa ya tada motar. Har suka yi nisa da gida babu wanda ya ce da wani komai. Lokaci zuwa lokaci yana satar kallon ta. Ta yi tagumi tana kallon titi. Ina muka nufa, Laila? Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe masa da kuka. Subhanallah, ya faɗa sannan ya nemi waje ya yi parking. Lafiya? Me ya same ki? Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan da kanta ta yi shiru ta kalle shi ido cikin ido ta ce, AY, ina son ka, ka aure ni don Allah. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya fara tunanin wani irin amsa zai bata. Ya riga ya gane cewa tana son shi ɗin amma bai ɗauka har za ta iya fitowa fili ta gaya masa ba. Na san ko kai wane ne, kuma na san dalilinka na aiki a gidanmu. AY, ka taimake ni don Allah ka aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da wani ba idan ba kai ba. Laila, ya kira sunanta a hankali, har lokacin bai san takamaimai me zai gaya mata ba.
Ka daure, ko da baka so na ka aure ni, ko don ka samu damar bincike sosai akan mahaifina. Daddy wata ɗaya kawai ya bani kafin nan, idan ka amince sai mu yi aure a ɓoye, daga baya sai mu gaya musu. Laila, ki haƙuri, ki amince da zaɓin mahaifinki, shine kwanciyar hankalinki. Ta goge hawayen da ke fuskarta ta ce, AY, ka fi son na mutu kenan? Tunda na tafi babu ranar da bana tunaninka. Kai ne mutum na farko da ka shigo rayuwata, ka haskaka ta, ka nutsar da ni addinina. Ta dalilinka na rabu da duk wani girman kai. Ta dalilinka na fara tunanin makomata, wadda da bana tunanin hakan. I love you, AY, kai ne mutum na farko da na fara so, idan baka so ni ba zan iya rasa rayuwata. Bugun ƙirjinsa ya yawaita, shi ma ɗin ya san yana jin wani abu game da ita, duk da yana ƙoƙarin yakice hakan. Laila, ina so ki istikara ki nemi zaɓin Allah, ba dole ne abin da kike so ya zama alkhairi a gare ki ba. Istikara na nawa, AY? Bayan wanda na yi a masallacin Manzon Allah da wanda na yi a masallacin Ka'aba, akwai saura kuma? AY, tun da na bar ƙasar nan babu ran da bana kai kukana ga Allah, and it always you I see. Ko da second ɗaya ban ji son ka ya ragu mini ba, sai ma ƙaruwa da yayi. Yanzu kam jikinsa yayi sanyi. Ki bani kwana 3 zan yi shawara. Daga haka bai ce komai ba, ya ja mota suka koma gida. Ita ɗin ma bata kuma cewa komai ba. Bacci kam gagararsa ya yi, maganganun Laila suna masa yawo a kwanya duk ta inda ya ɓullo, ba shi da mafita. Har ga Allah, idan ya ce baya son ta, ya yi ƙarya, idan ma ya ce baya son aurenta, to yaudaran kansa zai yi. Sai dai babban tashin hankalinsa shine mutum irin Alhaji Kadi da ake masa zargin yana tsafi, idan ya auri Laila ba tare da yana so ba, komai zai iya faruwa. Aliya, ba zan bari dalilin nawa farin cikin na saka rayuwarki cikin hatsari ba, ke kaɗai gare ni yanzu. Ƙarshe dai ya tashi ya roƙi Allah yana neman mafita. Ita ɗin ma Laila bata samu nutsuwa ba, tunanin hukuncin da AY zai zartar ya hana ta barci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.